To fa, wannan shine jirgi na farko da mai ɗaukar fasinja da aka yi designing wanda ba mutum ne zai tuƙa shi ba, AI ne, ma'ana computer ta tuƙa shi. Wanda ba sani ba, wannan shine labarin da yake yawo a duniya a halin yanzu. Kuma an fitar da wannan design ɗin ne fa a wajen taron National Business Aviation Association wanda aka yi a Orlando da ke Florida. Wannan design ɗin fa ya bar mutane da sakan baki da hamma, domin wasu suna cewa fa babu ta yadda za a biya kuɗin mu shiga jirgin da ba mutum ne zai tuƙa shi ba. Su ne masu design ɗin sun ce fa mutane suna yawan mistake wanda hakan ke kawo hatsarurruka da yawa. Shi yasa ya dace da cewa a kawo jirgin da ba mutum ne zai tuƙa shi ba, computer ce, wanda haka zai ba su damar su cire human mistake, wato mistake ɗin da ɗan adam suke yi. Dan adam yana mantuwa, amma AI ko in ce computer ba ta mantuwa. Wannan sabon design da suka fita yana da abubuwa da yawa. Alal misali, idan fasinja ya ga dama zai iya zuwa ya zauna a can wajen da direban jirgi yake zama, wannan ba zai hana jirgi tafiya ba ko tsayawa. Iya da touch screen da kuma friendly interface. A wajen taron suka ƙara cewa daman kamfanonin da ke kasuwanci da jiragen sama fa already sun fara neman hanyar da AI za ta fara musu abubuwa a jiragen su. Kuma ko ba daɗe ko ba jima da san da cewa fa za a zo wannan level ɗin. A halin yanzu dai wasu mutane sun ce wallahi da kuɗin su ba su biya su shiga cikin wannan jirgi ba. Wasu kuma suna tsaron da cewa kada su hawa kwamfuta da saboda su ta sakowa da su. Wasu kuma suka ce a su an bari an gama gwada akan wasu tukunna su shiga daga baya baya. Shin kuna cikin wani ɓangare? Maɗi a comment.